Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci wanda muke karatun littafin Sharhu Jawamil Akhbar, wanda shine darasi na 73 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda idan ba a manta ba, a jiya darasi ya gabata ƙarashin hadisi na 29 wanda muka gabatar, wanda a cikinsa mun fahimci wasu haƙoƙi guda shida wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kuma mun yi magana akan kowanne, an tattauna a cikin kowanne. Insha Allah mun fahimci abubuwa wanda ya shafi wannan ɓangare ɗin. A yau insha Allah za mu shiga hadisi na 30, al-hadisi 30, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi, hadisi na 30 a wannan littafi mai albarka, Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya dada shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya rashin lafiya, bawa musulmi kenan, aw safara ko ya tafiya, kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman, za a rubuta a gare shi abin da ya kasance yana aikatawa a lokacin da yake da lafiyarsa da kuma lokacin da yake zaune a gida. Kaga ashe wani hadisin sai yake nuna cewa idan ba ya zamto yana yin wasu ibadu, to sai tafiya ta kama shi, dalilin tafiya sai ajiye wannan ibadar baya yi, to za a ci gaba da bashi lada saboda ga uzurinsa, uzurin tafiya. Ko kuma a'a, yana zaune a gida, rashin lafiya ce ta hana shi gabatar da wannan abubuwa na alkhairi da ibadu da yake yi na yau da kullum, to za a rubuta masa, za a ci gaba da rubuta masa ladan wannan abun duk lokacin da ya zo yana gabatar da wannan al'amari, yana kwance a shimfiɗarsa, to amma ana ba shi lada. Kamar misali, malamai suka ce shine wanda yake zuwa sallar jam'i amma ba iya samun damar zuwa sallar jam'i saboda rashin lafiya, yana yin sallah a gida, to za a ci gaba da ba shi ladan jam'i. Wanda yake yi aikin wani alkhairi ko sadaka ko wani abu da yake na alkhairi, to sai rashin lafiya ta hana shi gabatar da wannan al'amari ko kuma tafiya, to za a ci gaba da bashi lada, ba za a tawaye masa ba har tsawon rayuwarsa. To shine abin da wannan hadisi yake nufi. Bukhari ya rawaito shi. Summa zakara al-musannif rahimahullah hadha al-hadis al-azim bima yata'allaqu bi fadlillahi jalla wa ala wa azimi minhu ala al-marid wal musafir. Qala alayhi salatu wassalam: idza marida al-abdu aw safara Kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Sahihan tarji'u ila al-marid, muqiman tarji'u ila al-musafir. Wal musafir wa kazal marid yuktabu lahum ma kana ya'malanihi hala as-sihha wal iqama, wallazi mana'ahum minha al-marad aw al-safar. Wa hadha min azimi mannillahi subhanahu wa ta'ala wa wasi fadlihi. Al-maridu min niyyatihi al-mudhi ala ma kana alayhi min a'malin wa ta'atin wa ibadatin, walakin aqibatu walakin aqahu badanuhu wa ma asabahu min maradin falam yatamakkan min zalik, fayuktabu lahu ajruhu wa thawabuhu kama annahu amilahu, li'anna niyyata qa'imatun wal azamu qa'im. Sannan mawallafi wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya ambaci wannan hadisi, hadisi wanda yake mai girma cikin abin da ya ma'ana cikin abin da ya shafi falala Allah maɗaukin sarki, musamman ga mara lafiya da wanda yake matafiyi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce iza marida al-abdu, idan bawa ya rashin lafiya aw safara ko yayi tafiya, kutiba lahu, za a rubuta a gare shi ma kana ya amalu, abin da ya kasance yana aikatawa, sahihan, lokacin da yake da lafiya, muqiman, da kuma lokacin da yake zaune a gida. Da aka ce sahihan tarji'u ilal musafir, wannan kalma za ta koma ga shi wanda yake ilal maridi, tarji'u ilal marid, kalmar za ta koma ne ga mara lafiya. Shine sahihan, yanzu yana lokacin da yake da lafiya yana yin kaza, yana yin kaza, to sai rashin lafiya ta kama shi, to duk da haka ba za a tsaye da bashi lada ba, za a ci gaba da bashi lada. Muqiman tarji'u ila musafir, wannan kalma ta za ta koma zuwa ga matafiyi. Fal musafir wa kazal maridu yuktabu lahum ma kana ya'malanihi hala siha. Aka ce matafi da mara lafiya za a rubuta musu ladan abin da suka kasance suna aikata shi a halin da suke da lafiya, wal iqamati, da kuma lokacin halin da suke zaune a gida. Wallazi mana'ahum minha al marad aw as-safar, abin da ya hana su aikata wannan alkhairin shine rashin lafiya ko dai tafiya. Shi yasa wanda ya nuna cewa yana daga cikin girman falala Allah maɗaukin sarki da yalwar falalarsa ga bayi, ta yanda shi mara lafiya wannan niyyar tasa za ta ci gaba da wanzuwa, za ta ci gaba da zartuwa da ba shi lada akan abin da ya kasance yana aikatawa na daga ayyuka na alkhairai da kuma biyayya da ibadu. Sai dai abin da ya hana shi aikata wannan aikin jikinsa ne da abin da ya same shi na wannan rashin lafiya, sai ya kasa, ma'ana sai ya kasa samun dama wajen aikata hakan. To amma duk da haka sai a rubuta masa ladansa da alkhairin da yake aikatawa, za a tanadar masa da falala da lada kamar yadda ya zamto yana aikatawa lokacin da yake da lafiya da kuma lokacin da yake zaune a gida. Domin niyya, akwai wannan niyya ɗin tsayayya a cikin wannan aikin nasa, sannan kuma akwai azama wacce take tsayayya, ma'ana akwai niyya mai kyau, da yana da lafiyar zai yi, da kuma yana zaune a gidan zai yi. To kaga saboda niyya aka bashi wannan, kuma ga uzurinsa da ya sa. Lakin albadanu huwa allazi lam yatamakkan fa yuktabu lahu amaluhu kama kana ya'malu sahihan. Sai dai cewa jikinsa ne bai samu damar aikata wannan al'amari ba, to sai a rubuta masa ladansa kamar yadda ya kasance yana aikatawa lokacin da yake da lafiya. Wa hadha min fadlillahi subhanahu wa ta'ala, tajiduhu ala firashihi wa tarihi maradihi, lakin a'maluhu tuktabu. Yace wannan yana daga cikin falala Allah madaukakin sarki, zaka same shi yana kwance akan shimfiɗa, sannan kuma yana shimfiɗe a halin rashin lafiya, sai dai ayyukansa kuma ana ci gaba da rubuta masa lada. Wannan falala ce ta Allah, kamar yadda ya zamto yana aikatawa a halin da yake da lafiya. Wa haza min fadlillahi Lakin iza kana yusalli, kai iza kana yusalli ma al jama'ati tuktabu. Mala ya ce idan ya zamto yana sallar jam'i tare da mutane a masallaci, za a ci gaba da rubuta mai ladansa, saboda halin da ya shiga na rashin lafiya baya iya fitowa, to za a ci gaba da bashi lada, tunda da ɗabi'arsa ce in dai da lafiya yana zuwa masallaci. To amma abin ya ta'azzara saboda rashin lafiya da wahala da yake ciki, to sai ya kasa fitowa masallaci, to za a ci gaba da bashi ladan jami'i tun daga uzurin da ya hana shi. To kaga abun da yake na musulunci kenan, mutum ya zamto yana tabbatuwa wajen aikin alkhairi, musamman halin da yake da dama. To idan kana da dama kana yawaita alkhairi, sai dama ta kubce, to kaga baka asara, mumini baya asara a halin duk da ya kasance, za a ci gaba da bashi alkhairi da kuma lada. Sai ya ce iza kana yasumu nawafil tuktabu, idan ya kasance yana azumin nafila, to sai ya kasa ko rashin lafiya ta hana shi, to za a ci gaba da bashi lada kamar yana yin na Litinin, Alhamis, ko kuma na ayyamul bid, ranaku 3 a wata ɗin nan, ko dai farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen sa, ko kuma yana ƙarshe ya zama to sai wata ya kai 13, 14, 15 ya yi a jere. To idan yana azumin nafila ya kasa yi saboda wani uzuri, to za a rubuta mai ladansa in dai wannan kwanakin da yake yi din sun zo. Idza kana yatlu kitaballahi yuktabu, idan ya kasance yana karanta littafin Allah alqur'ani, za a rubuta mai ladansa kamar yadda ya zamto yana karantawa a halin da yake da lafiya da damar wannan karatun. Idza kana ya'udu al-marda aw yashhadu al-janaiz aw ghayr zalik min al-a'mali kullaha tuktabu lahu. Yake cewa idan ya zamto yana ziyartar marasa lafiya ko kuma yana halartar jana'izozi ko wasu waɗannan dai daga cikin ayyukan alkhairai, to za a rubuta masa baki ɗayansu lada a gare shi kamar yadda ya zamto yana yi. Kaga mun ƙara fahimta wani abu cewa ashe abin da ya zamto al'adar ka ce, abin da kake aikatawa yau da kullum, idan wani abu ya hana ka na uzuri, to za a ci gaba da baka ladan wannan al'amari. To shi yasa musulunci yake karantar da ma'abota musulunci da wanda suke cikin musulunci su ci gaba da aikata abin da musulunci ya zo da shi, domin ribatar alkhairin musulunci da ladan da ake samu a cikin addinin musulunci, wanda wala'alla wani uzuri yakan iya bujiro mutum yau da kullum a halinsa na ɗan adam, to amma sai aka ce za a ba shi lada tunda dama yana yi. Sannan sai yake cewa wata ataddu fi ma'ana wata ataddu fi mizani hasanati, duk waɗannan abubuwa da aka faɗa wanda yake aikatawa sai wani uzuri ya hana shi, to za a lissafa masa wannan ladan nasa, a saka masa a cikin mizaninsa na kyawawan ayyukansa. Ya ce wa ba'adu salihin fi akir umrihi yakunu darihul firash sanawatin qad takunu asharan aw akthar aw aqalla, wa kullu hadhihi sanawat yuktabu lahu fiha ma kana ya'malu fi hali sihhatihi. Yace zaka samu wasu daga cikin bayan Allah ko wani daga cikin bayan Allah na ƙwarai, sai ka ga an jarabce shi a ƙarshen rayuwarsa ya zamto yana jiya mai tsawo, ya kwanta a shimfiɗa shekaru masu yawa. Zai iya kasancewa na kaga yayi shekara 10, wani sama da haka, wani ƙasa da haka, ana ta jiya. Ya ce dukkan waɗannan shekaru gaba ɗayansu za a ci gaba da rubuta masa lada a cikinsu, kamar yadda ya zamto a lokacin halin da yake da lafiya yana aikata ayyukan alkhairai, to za a ci gaba da bashi ladansa. Adadin wannan shekarun da ya kwanta yana jiya, ladansa bai tsaya ba. Shekara 10, shekara 10, ƙasa da haka, za a ci gaba da bashi lada. Wannan falala ce ta musulunci. Wa kazalika iza ta'attalat ba'd jawarihil insan fa'aqatuhu an a'malin saliha ya'maluha wa kana madiyan alaiha, fa innaha kulluhu ko fa innaha kulluha tuktabu lahu. Yace idan ya zamto wani sashi daga cikin gaban ɗan adam Sun samu rauni akan yin aikin alkhairai wanda ya zamto yana aikatawa a da, to za a ci gaba da zartan masa da rubuta masa ladansa. Kamar misali mutumin da zai yi rauni, wasu ibadun, wasu abubuwan ya kasa saboda shekaru ko saboda rashin lafiya, da yana yi amma yanzu ya kasa, to kada ya damu. Insha Allah, Allah maɗaukin sarki mai rahama ne, mai jin ƙai ne, sannan kuma mai tausayin bayansa ne. Za a ci gaba da bashi ladansa, tunda dama yana yi a baya, wani uzuri na raunin jiki ko rashin lafiya ya hana shi. Wannan shine abin da ake nufi. Wal maradu wa ma ya hasilu lil insani min ta'attulin fi ba'd jawarihi, haza laysa aikan mi amana, haza laysa aikan an ta'atillahi jalla wa ala wa an naili thawabihi. Malaki cewa rashin lafiya da abin da yake faruwa ga ɗan adam na daga rauni, musamman a wani sashe daga cikin gabansa, ya ce wannan baya daga cikin abin da zai tauye ladan ɗa'a da kake wa Allah maɗaukin sarki da kuma samun lada daga Allah maɗaukin sarki. Wannan ba zai tauye komai ba, al'amarin zai ci gaba da wanzuwa. Faman kana madiyan ala salihat fa innaha tuktabu lahu halu maradihi kama kanat tuktabu lahu halu sihhatihi. Yace wanda ya kasance yana ci gaba da yin ayyukan alkhairai a rayuwarsa, abubuwa na ƙwarai, to za a rubuta masa a halin da ya zamto halin da yake cikin rashin lafiya, kamar yadda ya kasance ana rubuta masa ladan wannan ayyuka na ƙwarai a lokacin da yake da lafiya. Wa huwa ya'malu tilka salihat, a wannan lokaci a da yana aikata wannan ayyukan alkhairai, to amma sai wannan uzuri ya zo masa ya hana shi. Kaga dai wannan ma yana ƙara fito da falalata musulunci. Sannan gaba ta gaba mala yake cewa wa kazalikal musafir, an da ɓangaren matafiyi, haka ma matafiyi allazi itada ala a'malin salihatin wa ta'atin, matafiyin da ya zamto ya saba da wasu ayyuka na ƙwarai da biyayya ga Allah maɗaukin sarki a halin da yake zaman gida. Idan kuka duba cewa halin tafiya musulunci ya yi sauƙi, saboda hali ne wanda akwai wahalhalu a lokacin halin tafiya, yasa sai aka ce ka yi ƙasarus sala, ma'ana ka rage adadin salloli masu raka'a huɗu, saboda a sauƙaƙa maka, saboda halin tafiya akwai wahalhalu da gajiya. Sai aka ce to idan ka yi tafiya a halin tafiya ko bayan ka sauka a lokacin tafiya, za ka rage sallah mai raka'a huɗu ta koma biyu, kama a zahar, la'asar da isha'i. Waɗannan salloli masu raka'a huɗu za su koma biyu biyu. Asuba da magariba su ne ba a musu ƙasar. Kaga wannan an yi sauƙi a wannan ɓangare kenan. Sannan aka ce idan ka yi tafiya, juma'a ma an maka afuwarta, sai dai in ka ga dama za ka yi, amma juma'a an sauke maka. Matafi juma'a ba ta wajaba a kansa saboda mai halin tafiya. Sannan aka ce an yi sauƙi a gare ka sauran nafulfulu da kake, kamar azumi ma na farilla ma, aka ce in ba zai baka wahala saboda halin tafiya za ka sha wahala, aka ce ka sauƙi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wanda ya zamto mara lafiya a cikin ku ko halin tafiya, wannan tafiya za ta wahal da shi in yayi azumi, to sai aka ce fa iddatu min ayamin ukhra, ya lissafa a wasu kwanaki na daban ya rama azuminsa idan ya dawo daga wannan tafiya tasa. To haka ma azumin nafila aka ce za a sauke, aka sauke maka na farilla, balantana kuma na nafila. Sannan nafulfulu ma da kake gabatarwa a halin da kake zaune a gida, aka ce an ma sauƙi ka ajiye su. Sai dai manzo Allah sallolin da ya kasance yana yawan yin su ko a halin tafiya ne shine akwai raka'atayil fajr, rako'i bin nan da ake na sallah asuba kafin sallah asuba, da kuma shafa'i da wutri, yana kiyaye su saboda muhimmancin su ko a halin tafiya. To kaga sai aka ce mara lafiya a wannan matafi Idan ya zamto ya saba, al'adarsa ce aikata wasu ayyuka na ƙwarai da biyayya ga Allah maɗaukin sarki, walakin mana'ahu minha wa hala bainahu wa bainaha safaruhu wa mashaqqatu safar. Yace sai dai abin da ya hana shi, ya shiga tsakaninsa da tsakanin wannan ayyukan alkhairai, shine wannan tafiyar tasa da kuma wahala ta halin wannan tafiya. Fa innahu yuktabu lahu, to hakika za a rubuta masa ladansa kamar yadda ya zamto yana yi a lokacin kafin wannan tafiya tasa. Wa haza ahadu shawahidin adida li yusri hadha ad-dini kama taqaddama ma'ana inna ad-dina yusr. Mala yake cewa wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin dalilai masu adadi da yawa wanda aka ɗauko, dalilai ne masu yawan gaske aka ɗauko guda ɗaya wanda yake nuna sauƙin wannan addini na musulunci, wanda ya riga ya gabata a baya hadisin da muka yi. Mala yake cewa ma'anar inna dina yusr, addini mai sauƙi ne. Mun karanta hadisin da bayaninsa. Walan yushadda dina ahadun illa galabahu. Sai ce fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu, ma'ana wasta'inu bil gudwati war rauhati wa shay'in wa nama shay'un min ad-dulja. Mun karanta wannan hadisin da kuma ma'anarsa idan ba a manta ba. Wa haza min samahatid din, ya ce wannan yana daga cikin saukin addini. Wa aidan min azimi fadlillahi tabaraka ta'ala ala ibadihi, sannan kuma yana ƙara nuna mana girman falala Allah maɗaukin sarki ga bayinsa, yanda ya musu waɗannan al'amura. Allah maɗaukin sarki mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne, Allah mai tausayi ne. Saboda halin da bawa ya shiga, saboda wani uzuri, ba za a ce shikenan an daina baka lada ba, ba kamar ɗan adam ba ne. Ɗabi'a ɗan adam, lokacin da ake morarka sannan za a kai ma za ka mora. Idan aiki ne, kana aiki, idan ka yi za a ce za a baka kuɗi. Lokacin da ka bar aiki ko kuma ka daina aiki, to za a ce za a daina baka kuɗi da albashinka, saboda amfaninka ya wuce su a tunaninsu, a ganinsu a wannan lokaci. Sai a gajiya ya ce to an datse, ko da aikin da yake in kai ne za a baka, in ba kai ba ba za a baka. To haka halin ɗan adam yake. To amma halin Allah subhanahu ta'ala mahalicci ba haka yake. Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne, Allah mai yalwar arziki ne. Burinsa ko kuma abin da yake manufar Allah madaukin sarki shine ya yi rahama ga bayansa, ya tausaya musu a koyaushe. To sai aka ce idan kana abubuwa na aikin alkhairai saboda wani uzuri karɓaɓɓe na musulunci, to sai a baka ladanka kamar yadda ka kasance kana aikatawa. Yace azkuru huna a lafatatan mufida wa nahnu nata'ammalu hadha alhadith ahyanan ba'd an-nas min ash-shababi al-aqwiya al-ashiya alladhi huwa fi tamami sihhatihi wa quwwatihi yadkhulu ala ba'd al-marda wa rubama yakunu hadha al-marid min as-salihin wa yarahu darihul firash wa ya'safu li halihi. Malaki to a nan zan ambaci wani abin da yake wani al'amari mai fa'ida wanda ya kamata mu lura da shi a cikin wannan hadisi. Yace wani lokacin zaka samu ɗaya daga cikin mutane, daga cikin matasa masu ƙarfi, masu lafiya, wanda yana cikin cikar lafiyarsa sosai da ƙarfinsa, sai ka ga ya shiga wajen marasa lafiya, ko dai don ya duba su ko ya ga halin da suke ciki. Ta iya yiwuwa ma ka ga wannan mara lafiya yana daga cikin mutane na ƙwarai bayan Allah ne, to amma Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Sai ya gan shi an jefar da shi, an ajiye shi akan shimfiɗa, baya komai, komai sai an masa. Sai ya baƙin ciki, ya ji damuwa saboda halin da ya ga wannan bawan Allah a kwanci. Ya asafu li hali hazal marid wa ya ta'allamu li hali hazal marid. Sai ya baƙin ciki saboda halin da ya ga wannan mara lafiya yana ciki, ya ji raɗaɗi da ciwo a zuciyarsa saboda halin wannan mara lafiya da yake ciki. Allazi Huwa tarihul firash wa qidul marad, ko ma'ana wa qayyadul marad, wanda a lokacin yana nan a shimfiɗe akan shimfiɗa, sannan kuma ga rashin lafiya ta dabaibaye shi, baya iya komai. Walakin haqiqatun idza kana hadha shabu mufaridan fi da'atillahi fa aula bihi an ya'safa li hali nafsihi wa an yanzura ila nafsihi huwa. Amma iza sai malai yake cewa sai dai cewa haƙiƙa abin da ya kamata shi wannan matashi da ya shiga ya ga mutum a kwanci, ya yi baƙin ciki, ya ji damuwa, abin da yake haƙiƙa shine idan ya zamto shi a karan kansa wannan matashin mai ƙetare iyaka ne, mai sakaci ne wajen biyayya ga Allah maɗaukin sarki, to abin da ya fi cancanta a wannan lokaci shine ya yi wa kansa jaji, ya yi wa kansa baƙin ciki a karan kansa tukuna, ya yi duba zuwa ga halin da ya zamto shi halin da yake ciki, ga lafiya ga komai, amma yana sakaci ga ibada, yana sakaci ga biyayya ga Allah. Kamar yadda halin da matasanmu suke ciki a yanzu, suna da halin da za su yi ayyukan alkhairai da halin da za su yi abin da zai amfani rayuwarsu a shekaru masu zuwa, to amma sai ka ga ba sa yin abin da zai amfane su, suna abubuwa da shirme da abubuwan da za a zauna ba shi da amfani, ba shi a future ɗinsu ba zai musu amfani ba. Suna lalata wannan shekarar nasu su tafi haka kawai. Za a ga galibin matasa a yanzu ilimi an zubar da shi, ba a ilimi, sai ga sun yi nisa da wannan ilimi na ɓangaren boko ɗin da na addini. Musamman na addini ɗin, za ga akwai abin takaici a wannan ɓangare. Za ga matasa da yawa suna da rauni wajen karatu. Da za ka zo ka zaunar da su wajen karatu, sai ga abin ya baka takaici, akwai ba daɗi abin, saboda halin da ya zamto, halin da suke ciki, ya kamata a ce sun wuce wani mataki ma na ilimi, amma sai ga duk ba su sani ba. Abin da yake ƙasa ƙasa na ilimi wanda ya kamata a ce ma sun wuce, sun san shi da daɗewa, sai ga ba su sani ba, ana ta fama. To kaga wajibi ne akan matasa su yi duba da halin da suke ciki, su ne za su amfani al'umma a nan gaba. Al'umma tana buƙatar su. Yayin da aka ce sun tafiyar da rayuwarsu ba ilimi na kowane ɓangare, to akwai matsala, al'umma za ta zama to an ci baya, al'umma ba za ta ci gaba ba. Duk al'ummar da ta jefar da ilimi, ta wulaƙantar da ilimi, ba ta lura da ilimi, ba a mutunta ilimi, to wani al'umma ta mutu, al'umma ba za ta ci gaba ba. To shine abin da ake magana a nan cewa amma hazal marid idza kana min as-salihin fa a'maluhu as-salihatu kullaha tuktabu lahu wa huwa ala firashihi fala yusafu alai. Yace amma idan ya zamto wannan mara lafiyan yana daga cikin salihai, bayi na ƙwarai, ayyukansa masu kyau baki ɗayansu za a rubuta a gare shi, a ci gaba da rubuta masa, ko da kuwa ya zamto yana halin kwance akan wannan shimfiɗa tasa, ba za a yi baƙin ciki a tare da shi ba. Dan an gan shi a kwance ba za a ji komai ba, saboda ya zamto salihin bawa ne, saboda an san shi da aikin alkhairi a rayuwarsa, yana ayyukan alkhairai, yana son aikin alkhairai. Dan an gan shi a kwance, to ka a yi masa baƙin ciki, ka a ji damuwa a kansa. Insha Allah, Allah yana ci gaba da rubuta masa lada. Wa inna ma yusafu ala hali man huwa sahihun mu'afan aw mu'afa fi quwwatihi wa badanihi wa fi nishaqihi wa huwa mufarritun fi da'atillahi wa fi ibadatillahi wa fil qiyami bi awamirillahi tabaraka wa ta'ala. Fa aula bi hadha an yusafa ala nafsihi, aw fa aula bi hadha an ya'safa ala nafsihi wa ala tafritihi wa ala ida'atihi lil awamiri, ma annahu nashidun wa qawiyyun wa fi ikmali quwwatihi wa fi zuhrati shababihi. Mala yake cewa sai dai idan ya zamto mutum Za a yi baƙin ciki a gare shi ne a halin da ya zamto yana da lafiya kuma ga ƙarfi a jikinsa, yana cikin nishaɗinsa, to amma sai yake sakaci a cikin yi wa Allah biyayya. To wannan shine wanda za a yi baƙin ciki, za a yi masa baƙin ciki. Yana sakaci wajen yi wa Allah biyayya da bauta Allah da tsayuwa da al'amuran da Allah ya umarni, baya kiyaye abin da yake umarnin Allah tabaraka ta'ala. To wannan shi ya fi cancanta a karan kansa ya yi baƙin ciki, ya yi wa kansa baƙin ciki. Saboda me? Akan wannan sakaci da kuma yanda yake wulaƙantar da umarnin Allah, shine wa ala ida'atihi lil awamiri ma annahu nashidun, ta yanda yake wulaƙantar da umarnin Allah baya aikata su, tare da cewa yana cikin nishaɗi, wa qawiyun, kuma yana da ƙarfi, wa fi ikmali quwwatihi, yana cikin kamalar ƙarfinsa, wa fi zuhurati shababihi, sannan kuma yana halin samartakarsa, wanda a wannan lokaci ya kamata ya amfana da rayuwarsa, ya ayyukan alkhairai wanda za su bi shi har ƙarshen rayuwarsa a lokacin da ya zamto ƙarfi ya ƙare masa. Fa hazihi lafatatun linata'ammalaha min kilali hadha thawabi al'azim allazi zakarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Malaki cewa wannan fa shine al'amarin da ya kamata mu lura da su a ɓangaren wannan lada wanda yake mai girma, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisi. Kaga a takaici wannan hadisi sai yake bishara ga waɗannan bayan Allah guda biyu, mara lafiya da kuma mai matafiyi. Idan aka ɗauki ɓangaren mara lafiya, shi mara lafiya baya asara wannan raɗaɗin rashin lafiyar da ciwo da yake ji na rashin lafiya, wannan insha Allah kankarar zunubi ce ko da zai tashi. Aka ce misalin wanda yake yin zazzaɓi kamar misalin bishiya ce da take kaɗe ganyenta, ta kaɗe mara kyan ta yi sabo. To haka ake kaɗe zunuban wanda yake zazzaɓi ko rashin lafiya. Wata ruwaya aka ce ma wanda yake yin zazzaɓi kamar misali wuta ce da take tafiyar da dattin ƙarfe. Idan an sa shi a cikin wuta an narka shi, za ta ƙone komai, a sarrafa wannan ƙarfen a yi masa komai, za ta ƙone wannan dattin. To haka rashin lafiya da zazzaɓi yake ƙone zunuban bayi. To kaga ashe halin ma da ya zamto a cikin rashin lafiyar alkhairi ne. Sannan baya da wannan ladan da ake, wannan zunubin da ake kankare masa dalilin rashin lafiya, to kuma ga lada da ake rubuta masa na ibadun da yake a lokacin da yake da lafiya. Wannan fa duk falala ce ta musulunci. Sannan mara wannan matafiyi shi ma ake magana a kansa cewa ya zamto akwai wasu ɗabi'u na alkhairai da yake aikatawa a halin lafiyarsa, to amma saboda nauye-nauye na halin tafiya da gajiya, to sai ya kasa aikatawa, sai ya ajiye wannan ayyukan alkhairai bai aikata su ba, ko kuma baya aikata su a halin wannan tafiya, to za a ci gaba da rubuta mai ladansa. Saboda mai tafiya yayi baya gari, da yana gari zai yi. Kaga wannan ita ma falala ce ta musulunci. A nan sai ake ƙara nuna mutane cewa wanda yake da dama yi aiki da ita kafin ta kubce masa, wanda hadisai da yawa sun nuna muhimmancin asihatu wal farag. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, abubuwa wanda mutane da yawa suna rafkana suna wasa da su, lafiya da dama, wanda sai sun rasa suke ganin muhimmancin su, ka ribaci wannan. A wata ruwaya aka ce igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin zuwan abubuwa guda biyar. Yace daga cikin abin da ya faɗa sai ya ce shababaka qabla haramik, samartakarka kafin zuwan tsufanka ka ribace ta. Wa sihhataka qabla maradika aw qabla saqamika, da kuma rashin lafiyarka kafin zuwan rashin lafiyarka. Sannan wa faragaka qabla shagalika, da kuma damarka kafin shagaltarka, kafin wannan damar ta kubce maka ka rasa ta. Daga nan kuma ya ce a wahayataka qabla mamatika, wata ruwa shine na gaba, da rayuwarka kafin zuwan mutuwarka. Shi ma yana daga cikin abin da aka ce mutum ya ribata ya aiki da su a rayuwarsa.
Kaga wanda sai yake nuna idan mutum ya zamto ɗabi'arsa ya samu damammaki kuma ya ayyukan alkhairai, ya yi amfani da wannan damar tasa, sai ta zo ta kubce daga baya, to kaga fa ba ya bai asara ba, saboda ya amfani da damarsa, ya yi aikin alkhairai cikin wannan damar tasa, cikin wannan shekarun nasa alkhairi yake saboda damar da yake da ita. To da ya rasa ta, sai ya kasa aikata wannan ayyukan alkhairi, to za a ci gaba da bashi ladan wannan abubuwa da yake a baya har zuwa ƙarshen rayuwarsa, saboda me? Ya yi amfani da damarsa lokacin da yake da dama da hali, ya yi ayyukan alkhairai, bai gaza ba, koyaushe ya zamto ɗabi'a sai yin aikin alkhairai. To saboda haka in ya rasa wannan damar, sai a ci gaba da bashi lada, ba zai asara ba, ba zai taɓi ba, saboda ya aiki da abin da musulunci ya zo da shi, ya kiyaye ƙa'idoji na musulunci. To anan sai yake ƙara haƙurƙurtar da kuma nuna alkhairai ga wanda suke manya a musulunci, wanda suka yi shekaru a musulunci. Musulunci ya ba su girma, ya ce a girmama su. Ya hadisi yake cewa manzo Allah sai yake cewa yana daga cikin girmama, inna min ikramillahi ikrami zi shaybatil muslim, yana daga cikin girmama Allah a girmama wanda yake yayi furfura a cikin musulunci, a girmama shi, a jinjina shi, a mutunta shi, saboda mai abin a jinjina ne tun daga ƙuruciyarsa har zuwa tsufansa yana musulunci. Wannan alkhairi ba ƙaramin mutum ba ne, yana da kyau a girmama shi, kada a wulaƙanta shi. Kaga sai musulunci ya zo da girmama na gaba kenan, kada a wulaƙanta manya, a girmama su, a mutunta su. Ababen girmamawa ne, su ne magabata, ba a ya da su. To sai aka ce wannan manyan da suka zamto a cikin musulunci suka yi shekaru suna aikin alkhairi, dan sun tsufa musulunci ba zai zubar da su ba. Duk da haka musulunci yana tare da su, ayyukan da suke a lokacin da suke da ƙarfi da samartaka za a ci gaba da ba su ladansu. Kaga wannan bishara ce ga wanda ya yi tsawon shekaru, kuma wannan tsawon shekarun nasa wala Allah ya zo da larura ko da rashin ƙarfi ko rashin lafiya, to sai wasu abubuwa ya kasa aikatawa a halin da yake ciki a yanzu. To sai aka ce kada ya damu, hutu ne Allah ya bashi wajen aikata wannan alkhairai, amma kuma ga lada da za a ci gaba da bashi, wannan babu asara a tare da shi. Wannan duk yana daga cikin falala ta musulunci a cikin wannan hadisi wanda ya kamata mu fahimta. Za mu takaita sai a lokaci na gaba insha Allah. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu, ya gyara halayenmu, ya fahimtar da mu abin da yake na daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa makomanmu ta zamto aljanna baki ɗaya. Abubuwa marasa daɗi da abubuwa na sharri da abubuwa na musiba kala-kala da suke faruwa a ƙasashe na musulmai da ƙasashenmu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka taimake mu, Allah ka mana taimako, ka yaye mana dukkan sharri, ka saukar da alkhairai da zaman lafiya.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.